Alaikum. Eh, kafin dalle ya tsankare mun zo tambayoyin ba tukunna, wannan ma overtaking ta shiga sauri. Assalamu alaikum. A wannan abin da kuke gani, a akwai ɗan leda leda ne Allah, akwai ɗan leda. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko, wannan abin da kuke gani, kun gan shi ko? Bari in ɗaga ku gan shi. Kun gan shi ko? Kun gan shi? Menene wannan? Kan agwagwa ne. Wannan, ku saurara, wannan kan agwagwar da kuke gani, kun ga bakin a buɗe ko a rufe? To, buɗe bakin aka yi da ƙarfi. Bayan an buɗe bakin, sai aka ɗauko wannan layar, sai aka yi rubutu da abin da aka rubuta, da jini ne ko da tawada ne ko da wani abin ne, amma faifar a sankare take da ƙarfi, alamar cewa sinadarin abin da aka rubutun da shi wani abu ne na daban. Sai aka ɓara bakin ita wannan ainihin agwagwa, sai aka cusa shi a ciki. Kun ji wannan? Na biyu, wannan kuma kun gan shi kan kifi ne. To, shi ma ɓara cikin shi aka yi, sai aka ainihin ɗura laya a ciki, aka nannaɗe ta, kun gane? Shi ma sai aka sa a ciki, sai aka kawo shi wannan shurin na gefen wannan masallacin aka aji. To, Allah ya yi kila za mu yi magana akan wannan ne, dan ni daman na zo zan wuce na ga abin, an nake cewa ni kaga wannan kan menene? Sai ke cewa kan agwagwa. Sai muka wuce. Bayan mun zo nan kuma an tashi da karatu, kuma sai aka yi me? Sai aka zo da shi nan. To, ka kaddara wannan agwagwar da aka ɓara ta, abu biyu ya faru. Wani lokacin akan iya a ainihin ɓara agwagwar da ranta ne, saboda in ba haka buƙatar ba za ta biya ba. A ɓara ta da ranta tukunna, sai a cusa layar a ciki. Da ma yana fatan mun gane. Ko a datse kan agwagwar kafin ta mutu, sai a ɓara, sai a sa layar. Da ma yana fatan mun gane. Sannan shi kifin da aka sa layar, alamar shi kamar soyayye ne ko busasshe ne shi. To, duka waɗannan nau'ikan sihiri ne waɗanda akan yi su da niyyar abu guda biyu ne. Abu na farko, wasu sukan yi irin wannan sihirin da zimmar, kun gane, a rufe wani baki. Duk abin da za a yi, in kashe shi za a yi, ba zai iya magana ba. Duk barnar da za a yi, ba zai iya magana ba. A kulle masa baki ya kasa magana. Wani lokacin akan kulle masa baki, a karɓi dukiyar shi, sai a cinye ta da sunan bashi, sai a kulle masa baki, ba zai taɓa tambaya ba. Duk wanda ma zai gaya mai kaje ka tambaya, in ya gaya mai su sun bata. Da ma yana fatan mun gane. Wani lokacin kuma irin wannan layar ana nannaɗe ta, kamar yadda aka nannaɗe layar, aka buɗe bakin wannan abin sawar aka sa layar. Jama'a, ina fatan mun gane. To, haka aka nannaɗe hanjin cikin shi gaba ɗaya, ba zai taɓa yin lafiya ba har sai ran da wannan abin ya warware tukunna hanjin shi zai warware, da zimmar a cutar da shi ko a hallakar da shi. Idan ka ga an yi irin waɗannan abubuwan, wani lokacin ba a kai ga yin abubuwan ba, sai an yi yadda za a raba ka da rayuwarka tukunna, an kasa. An yi, an yi, sai a ce to, tun da ya ƙi mutuwa lokacinsa bai ba, to a yi masa kaza. Da ikon Allah sai abin ya yi tasiri. Ko kuma a cinye kayan gado yadda magada ba za su iya magana ba, magada ba za su yi cewa uffan ba, ba wanda zai iya magana. Ma'ana dai nau'in ta'addanci na zalunci yadda za a cutar da wani. Jama'a, wannan babbar musifa ce, Allah kamar su. Irin wannan wani lokaci in Allah ya ga dama, ran da kuka ɓare layar kuka warware ta, ranar wancan mutumin ya fita ga matsalar kenan. Ina fatan mun gane. Daga ranar ya fita daga matsalar kenan. Akwai wanda za ka ga tsuntsuwa ce a sama tana yawo da laya a jikinta. Wannan an maka asiri ne na kai ta yawo a duniya, ba za ka zauna guri ɗaya ba. Yau kana Kano, daga wani ya ganka sai ka koma Kaduna, daga wani ya ganka sai ka koma Sokoto, har abada ba za ka zauna lafiya ba. A raba ka da gida, dan kana gidan za ka zama matsala ga waɗansu, za ka hana su taka rawar gaban hansu. Jama'a, ina fatan mun gane. Akwai mutumin da zai tashi daga nan arewacin ƙasar nan ya tafi kudancin ƙasa, sai dai a dawo da gawar shi wallahi, ko a dawo da shi baya moruwa, saboda an kaɗa shi ya bar gida kawai.
Saboda fitina da ta'addanci da sabo irin na ɗan adam. To wanda garin da aka warware irin wannan, to an gama. Mun taɓa ganin ainihin kurciya da laya a jikinta. Muka kama kurciyar da ƙarfi, muka warware layar, ina fatan mun gane, muka ga sunan mutumin har ta inda ake so ya je an rubuta. Duk inda ta je sai sun je, kuma ita kanta kurciyar an mata yadda dole sai ta je irin waɗannan yankuna. Jama'a, ina fatan mun gane. Mun taɓa ganin kadangare da gaba ɗaya kadangaren allurai aka sa aka soke shi da ranshi. Aka duk a soka allura tan ta kullu tana, a soka allura ta kullu tana, gaba ɗaya aka soke jikin shi. Idan ka je ka bincika, wanda aka yi sihirin yana nan yana jin azaba a jikin shi. Duk inda aka soke kadangaren nan shi aka soka. In an soke shi akai shi aka soka, yana ji kamar ana buga mai kusa ne a kan ka ce kwatankwacin irin sihirin da masihirta suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da suka yi butun butumin shi. Muna kira da babban murya don girman Allah, yan uwa, ku sani ba mai bada arziki sai Allah. Ba wanda ya sai hana maka abin da Allah ya baka, ba wanda ya sai baka abin da Allah ya hana ka, ba wanda saboda shi ba za ka rayu ba, ba wanda shi in ya rayu kai ba za ka samu ko ba za ka rayu ba, ba wanda shi in ya samu zai hana ka samu. Wallahi billahi tallahi, in ma cuta ce ba mai warkarwa sai Allah, in ma arziki ne ba mai bayarwa sai Allah. Ya Ubangiji, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka, masu mugun hali irin wannan a cikin mu, Allah ka shirya mu, Allah ka shirya mu. Wannan layar da aka warware, da ta cikin kifin da ta cikin bakin agwagwar, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sanya sanadiyar rabuwar masu matsalar da matsalar kenan. Allah ya sanya ya zama sanadiyar rabuwar masu matsalar da matsalar kenan. Ya Allah, yadda aka warware wannan, Allah ka sa an warware bakin sihirin da aka musu, ya Allah. Wanda suke abin kuma Allah ka shirya su. Sannan kun ga jikin shuri aka kawo. Daman shi shuri a maganganu na mutane sun ce mazauna ce ta shedanu. Jama'a, ina fatan mun gane. To da hukumomi za su ji, da sai su cire shurin daga gurin gaba ɗaya. Ana fatan mun gane. To sun cire shurin daga gaba ɗaya daga gurin. Wani lokacin sihirin ko tsafin in aka tashi sai a ce a je a ɗora shi, ku saurara, a kan shuri, shurin ma a ce tsohon shuri ko na gabas da gari ko na yamma da gari, ko a je a ɗora a gidan tururuwa. Jama'a, a nan fa shekaru kamar 3, 4 ba za ku manta ba, wata muka zo nan an mata irin wannan asirin, muka mata addu'a, aka bata ruwa ta sha, ba a take a nan gurin ta yi aman laya. Da muka warware layar, wasu duwatsuna ne da tsakoyi a cikinsu. A nan majalisin ba jama'a, duwatsuna ne da wasu 'yan karafuna a ciki. Kai ka ce yaushe ne karfan zai narke a cikin cikinta, yaushe ne dutsen zai narke a cikin cikinta? Kuma layar an mata mugun ɗauri. Kuma abin da take cewa shine a duk lokacin da abin ya motsa za ta ji kirjinta kamar ana sa gatari ana tara ana sarawa. Za ta ji wani abu ya zo ya makale mata a ainihin makogwaranta, ba wani ruwa ko ta loma da za ta yi abin ya wuce. Akwai musibar da ta wuce wannan, jama'a? Ba musibar. Akwai musibar da ta wuce wannan? Ba wata musiba da ta wuce wannan. So da haka ko shakka babu, ko shakka babu, yan uwa, a nisanci irin waɗannan matsalolin dan a tashi gaban Allah ana kubutattu, masu rabo da rahama a gurin Allah. Ya Allah, waɗanda aka yi wannan kulli muna roƙon Allah ka warware shi. Kuma ku rinka yawan karanta Falaki uku, Nasu uku, Ayatul Kursi ɗaya, Fatiha kafa bakwai, kuna tofa a ruwa kuna sha. Saboda duk yadda kake nan akwai wanda shi kuma ka dame shi. Wace masifa ce wadda ta wuce wannan kuma? Ba wata masifa da ta wuce wannan. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya shirya mu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ainihin ganar da mu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ɗora mu akan tafarki tafarki na daidai. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. To muna cikin ainihin karatu kuma yanzu ke samun saƙon cewar mun yi bako, ɗaya daga cikin ainihin malamanmu wanda suke rana mu. Na san ai shi sananne ne a gurin mu, ko ba haka bane? To muna malam barka da zuwa. Allah maɗaukakin sarki sa ka zo lafiya. Gabanin haka ina ganin za mu ɗan karanta tambayoyin nan a taƙaice, amma don Allah kada a ainihin ƙaro tambayoyi bayan waɗannan saboda yanayin lokaci. Insha Allah da aka ce a taƙaice insha Allah.